Duk faɗin Qur'ani sunan Muhammadu huɗu ne. Qur'anatan sai na biyar Ahmad. Kai, babban suna ba a faɗin shi kullum. Ba a faɗin shi kullum. Amma duk lamiran Qur'ani kuma ai na Muhammadu ne. Allah bai ganka ba, annabi ne. In zai ce qul ya ayyuhal kafiruna. Ai da kowa da kowa yake, amma sai ya koma kan annabi shi yake kallo, ya ayyuhal qul ya Muhammad. Qul huwallahu ahad. Inna a'taina li rabbika inna shani'aka ka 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 ɗin nan waye? Ba annabi Muhammadu? To girmamawa nashi ya kira shi Muhammad. Idan waɗansu suka kwaikwayi irin kiran da bai dace ba, ya Muhammad, wannan an samu a Madina. Larabawan ƙauye wanda ba san ladabi ba sun zo bayan gidan annabi. Muminai ne, ya Muhammad, ya Muhammad, ka fito ka gaya mana. Allah ya ce kai, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun wa law annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Ha, masu kiran ka bayan gidan nan ba su da hankali ba. Kana cikin gida ya fito da kai, ni ma ban ce in kira ka haka ba. A'a, ba su da hankali, da sun yi haƙuri ka fito da ya fi maka. Allah yake tsawa ma waɗanda ba muminai ne masoya manzon Allah. Kaga kiran manzon Allah daban yake a wajen Allah, halin girmama. Yana cikin girmamawa, duk garin Allah na duniya ne, na Allah ne, duk garin duniya na Allah ne. Mai yasa ya zaɓan mashi Makka? Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim man dakhalahu. To wani gari ne Allah ya ce man dakhalahu kana amin, in ba garin manzon Allah ba? Amma da ya ga shi Allah na ruwan shi da zai kawo annabi, zai kawo shi a garin da in dai mutumin duniya ne da jiya za a yi rayu a garin da don Allah ya gaya maka shi Allah ne. Gari ne mai dutse, mai kwari da hawa, ba za a yi ginin da ake so ba, ba za a samu wata ya ba, yake nan nake so a gan shi. Shi yasa ma Annabi Ibrahim da ya zo ya ajiye Isma'il a wurin, sai ina ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharram rabbi ij'alni min an-nas wa qala min samarati. Allah, in ba kai ba ai nan ba wurin rayuwa ba ne. Na sauke wajen zuriya ta eh min zurriyyati biwadin, ga korama ba a shuka. To amma Allah, abin da nake so ne kai ka ce a kawo nan, ka sa duk zuciyar duniya ya zo nan, ka azurta mutanen da minan samarati. Addu'an kenan yanzu ba a noma, amma abincin gari ya fi da garin kuɗin da ake noma. Ba ruwa ɗan kuma ya fi. Sai ce wa asrihi rasulan, ka ta da manzo a cikin su babba. Shi yasa manzo Allah ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, bi addu'an babana Ibrahim. To kaga nan Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah, ya kawo shi garin da yake da ɗaki. Duk duniya da ɗakin Allah ne, amma ainihin ɗakin da ya ce nan ne ɗakin, ka je ka gani. Shi Allah ai ba wai kawa ne ba, dole ne ya kaba. In ka je mai za gani ba da dutse da siminti, sai wannan kyallen da aka rufe shi kawai. Kuma Allah ya ce shi ne nan ne wurin, kuma man da hala wuka na abi. Yau garin manzon Allah inda aka haifi annabi, idan ka shiga garin ka ɗauko dutse ka kawo garin ku, ka cuce shi. Ciyawan garin ba a yanka. In ka ga abin ba kai zan kama shi ba. Idan ka duba littafin fiqh, za ka ga idan ice ya fito a cikin garin Makka, baka isa ka yanke reshensa ba, saboda tsanantawan malamai suka ce to yau sai ga icen ya zo ta gefe ƙarshen haramin inda aka ce ba a farauta. Da icen ya tsoro sai ya reshe, reshen ya fita harami, amma tushen yana cikin haramin, kar ka yanke shi. Idan kuma yana waje ne, saboda alfarma. Sai da manzon Allah ya samu masu yake ce illal isfira was sana li sagatina. In ba haka ba ba cire komai na yake to amma na dan sauke muku irin yan kirare ɗin nan, makera sa samu su yi amfani da shi, wannan ku cire saboda wa Annabi Muhammad. Kada mutane su ɗauka, to me yasa annabi ya fi kowa ne? Ai Allah ya ajiye shi a garin shi ne, shi yasa ga ya ce a'a, bari ku gane, ai darajar annabi dutsen ya samu, Makka ma darajar annabi ya samu. Annabi ya shekara 53. Allah ya ce to bari a nuna wa masu cewa ka samu daraja don Makka ne, tashi ka koma ƙauyen can ya sirma.